Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rubuta wasiƙa zuwa ga zauren Majalisar Dokoki ta ƙasa domin neman sahalewarsu da karɓar lamunin dala miliyan 800 daga Bankin Duniya a matsayin kuɗin da za a yi amfani da shi domin rage wa talakawa raɗaɗin janye tallafin man fetur. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta ɗage sauraron koken jam'iyyar Labour zuwa 17 ga wannan wata na Mayu, bayan da jam'iyyar APP ita ma ta janye tuhumar da take yi wa nasarar Bola Ahmed Tinubu a matsayin zababben shugaban ƙasa. Kasancewar mafi yawa na masu neman shugabancin kujerar Majalisar Dattawan Najeriya suna da kashi a gindi na zargin cin hanci da rashawa daga hukumar EFCC tsawon shekaru. Hakan na iya zame musu katankatana wai mutuwar bakin almuru muddin ba an wanke su ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A yau ma dai tuni kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta zauna tare da ɗorawa daga inda ta tsaya wajen ci gaba da jin koken masu ƙorafi kan rashin yarda da sahihancin sakamakon zaɓen da hukumar INEC ta yi amfani da shi wajen ayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya yi nasara. Kuma farawa da bismillah, lauyoyin jam'iyyar APP, wato Action People's Party, suka shigar da buƙatar janye ƙarar da suke yi suna ƙalubalantar Tinubu da hukumar INEC, wanda kuma bayan yin nazari akan buƙatar tasu ta janyewa da INEC ɗin da APC duka ba su soka ba, kotun mai alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin Justice Haruna Simon Tsammani ta yi watsi da wannan ƙara. Gabanin hakan ma dai tun a jiya Talata sai da shi Justice Tsammani ya gaya wa dukkanin lauyoyin ɓangarorin da wannan shari'a ta kunsa cewa akwai yiwuwar a duba amincewa da buƙatar jam'iyyar PDP da ɗan takararta Atiku Abubakar da kuma Labour Party ta neman lallai ya kamata a riƙa haska zaman wannan shari'a kai tsaye a akwatin talabijin domin samar da gamsuwa ga 'yan ƙasa cewa za a yi adalci ba tare da wata kumbiya-kumbiya ba. A da haka ne kotun ta umarci dukkanin ɓangarorin domin su yi nazari kan wannan buƙata kuma su shirya kalubalantar ta idan ba su amince ba. Wanda kuma bayan ci gaban sauraron koken masu ƙara na wannan Laraba, kotun hallau ta ɗage sauraron korafin jam'iyyar Labour bisa kalubalantar INEC da APC har zuwa ranar 17 ga wannan wata na Mayu, domin ba wa dukkanin ɓangarorin damar kimtsawa da tattara hujjojin fuskantar wannan fafatawa. Wannan shari'a dai na ci gaba da gudana ne a gabar da zababbu a zauren doka ke ta fafatawa domin neman shugabancin waɗannan tagwayen majalisu biyu, wanda idan ba a manta ba, bayan kai ruwa rana daga bisani bayanai sun nuna cewa an yi maslaha, kuma shi kansa kwamitin kolin jam'iyyar APC da ya ƙunshi dukkanin masu ruwa da tsaki ya zartar da ƙudurin yarjejeniyar maslahar cewar idan da so samu ne Sanata Godswill Akpabio ya zama sabon shugaban majalisar dattawa, a yayin da suke fatan Sanata Barau Jibrin ya yi masa mataimaki. Haka ma zauren majalisar wakilai, idan ba a manta ba, APC ta yi maslahar cewa a barwa Honorable Tajuddin Abbas shugabanta, a yayin da take son Benjamin Kalu ya yi masa mataimaki, lamarin da kamar yadda aka ji a shirye-shiryenmu na baya bai yi wa wasu masu zawarcin waɗannan kujeru daɗi ba, har ma suka shirya yin bore ko kuma dai a bar su su fito domin fafatawa ta fuskar zaɓe. Idan demokuraɗiyya ta yi halinta sun ci shi na ruwa ta sha, idan ma dai aka san haka aka samu, ko ba komai sun gwada kwanjinsu sun gane iya nauyin da za su iya ɗauka. Dalilin kenan da yasa gamayyar mabukata shugabancin waɗannan tagwayen majalisu biyu suka rubuta wasiƙa zuwa ga kwamitin zartarwar jam'iyyar APC domin sanar da su ƙudurinsu na rashin amincewa da wannan mataki da aka ɗauka na yin maslaha. A cewar su ya kyautu a bar dimokuraɗiyya ta yi aikinta, saɓanin hakan kuwa lallai za a ci karo da tsitsige. Ƙari kan wannan labari shine matakin da Sanata Orji Uzor Kalu ya ɗauka na rubuta wa APC da dukkanin zababbu sanatoci 108 wasiƙa domin sanar da su burinsa na zama sabon Shugabansa a wannan majalisa ta 10, tare da fayyace ƙudurori guda shida da zai mayar da hankali a kansu idan suka ba shi dama. Cikinsu kuwa har da batun bunƙasawa da sabunta manufofin tattalin arziki, yin garan bawul ga kundin tsarin mulki da na zaɓe, tsaron ƙasa da walwalar jama'a, gudanar da majalisa mai tsafta da ma'ana sai ko sama mata kima a idon duniya, tare da alkawarin cewa zai kare kundin tsarin mulki da kuma samar da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da ɓangaren zartarwa. Uzor Kalu ya ce dalilin rashin jin sa cikin manema wannan matsayi tun a kwanakin baya shine alhinin rashin mai ɗakinsa da yayi na tsawon wata guda. Amma yanzu da hidimar ƙasa ta sake farfadowa a zuciyarsa, a shirye yake domin sadaukar da kai wajen ganin an inganta tare da samar da dokokin da za su bunƙasa walwala da jin daɗin mutanen Najeriya. Sai da kuma wannan fafutuka ta neman shugabancin majalisar dattawan tana faruwa ne a gefe guda rahotanni na haska cewa 'yan gaba-gaba a cikin wannan hidima kusan dukkaninsu alwalarsu tana da lam'a. Wato dai kamar yadda Bahaushe ya ce, mai kashi a gindi baya kai gudunmawar kashe gobara. Wani binciken kwakwab da jaridar Premium Times ta yi ya fayyace yadda hukumar EFCC ke zargin wasu sanatoci da yin almubazzaranci ko almundahana da dukiyar jama'ar ƙasa da aka ba su amana a zamanin baya kenan da suka yi mulki a jihohinsu. Rahoton dai ya fayyace yadda sanatoci uku da suka hada da tsohon gwamnan Zamfara Sanata Abdulaziz Yari da shi Sanata Orji Uzor Kalu na Abia da kuma Sanata Godswill Akpabio na jihar Akwa Ibom, dukkaninsu suka shafe shekaru kusan 16 suna fafutuka ta wanke kansu daga zargin da EFCC ta yi musu na yin sama da faɗin biliyoyin kuɗaɗe a lokacin da suke riƙe da kujerun gwamna a jihohinsu. Ga dukkanin masu bibiya dai suna sane da lokacin da EFCC ta kalubalanci Orji Uzor Kalu a gaban kotu kuma aka fafata har tsawon shekaru 12 tare da kai shi zuwa gidan kurkuku, wanda daga bisani kotun koli ta yi umarnin sake shari'arsa a sabon shafi, lamarin da ya janyo shakar iskar yanci gare shi duk da cewa ba a fitar da ranar da za a dawo kan wannan shari'a ba. Su kuwa Abdulaziz Yari da Godswill Akpabio, duk da cewa ba a kai ga gurfanar da su gaban kotu tare da yi musu hukunci ba, amma dai an ɗauki shekaru masu yawa ana tattauna tsakaninsu da hukumar EFCC bayan riƙe su da ta riƙa yi a baya, ana bincike ana sallamar su ba tare da cewa zancen ya wuce ba, wanda kuma har yanzu a zaman jiran tsammani suke na yiwuwar kira ko yau ko gobe daga EFCC domin ɗorawa da tuhumar da take masu. A cikin dukkanin irin wannan yanayi da sammatsi, jam'iyyar APC ta tattara dukkanin tunaninta waje guda tare da ɗauko Akpabio a matsayin wanda take nema wa goyon bayan dukkanin zaɓaɓɓun sanatoci domin su amince da shi a matsayin sabon shugabansu, lamarin da ya ɗaɗa wasu daga cikinsu da ƙasa kuma suke haska cewa lallai fa akwai ƙura a wannan lamari, kuma muddin majalisar ta sake aka zaɓi wanda yake da tabo na zargin rashawa, akwai yiwuwar daga bisani ciko ya biyo bushiya, musamman idan aka yi duba ga zamanin irin su Sanata Bukola Saraki, wanda ya shugabanci majalisar a shekarar 2015 kuma ya karar da kusan rabin wannan zangon mulki nasa yana zarya a kotu domin kare kansa kan zargin rashawar da shi ma aka ce ya tafka zamanin kenan da yana gwamna a jiharsa ta Kwara. Domin gudun kada tarihi ya maimaita kansa ne, zaman majalisa domin hidimta wa ƙasa ya riƙa cin karo da zuwa kotu akai-akai. Mahankalta a cikin wannan taɗi ke haska illar zaɓen wanda duk aka gano cewa alwalarsa bata cika ba, cikin salo irin na bayar da shawarar 'yan dauri da suke cewa da muguwar rawa kwammakin tashi. Koma dai mai ke ciki, akwai tuni mai faruwa ta faru kuma wata mai faruwar za ta sake faruwa a tsakanin kusoshin siyasa da suke da kumbar susa a wannan lamari, wanda daga nan Kano idan ba a manta ba, Sanata Barau Jibrin Maliya ya so zama shugaban ita wannan majalisa, wadda mutane irin su Musa Mujahid Zaitawa ke cewa duk da buƙatar su bata kai ga mizanin da suke fata ba, amma dai matsayin da suka samu a yanzu abin yi wa Allah godiya ne.
Ina amfani da wannan dama in miƙa godiyata ga Allah da al'ummar jihar Kano bisa addu'o'i da suka taya mu akan jajircewar da muka yi na neman wa Northwest makoma, wanda cikin ikon Allah a waɗanda muke alfahari da su, wanda muka jarraba suwaye suka dace mu sa su a gaba, muka sa Sanata Barau Jibrin a gaba. Cikin ƙudurar Ubangiji Allah ya sa muka yi nasara. Masu faɗaji a jam'iyyar APC suka zauna suka ba da haƙuri akan cewa lalle lalle an yadda ya cancanta, amma akwai maganar addini tana da tasiri saboda shugaban ƙasa da mataimaki sun fito daga addini guda ɗaya, wanda ya sa mutum na uku da zai zama a Najeriya dole sai ya ɗauko ɗaya ɓangaren addinin da a yi balansin. Kuma muka amince da wannan, amma da yarjejeniyar cewar Northwest sai ta samu wakilci na speakership wanda za a haɗa shi da Senate President. Shi ma Sanata Barau Jibrin ya mika wannan ƙudiri, Allah ya karɓa, wanda ya zaka shugabancin majalisar wakilai yana hannun Northwest. Za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara mika godiyanmu ga Sanata Bashir Garba Lado bisa jajircewarsa da neman goyon bayan tsofaffin sanatoci su 72 National Press Release domin goyon bayan wannan tafiya ta Sanata Barau Jibrin a matsayin Deputy Senate President da Akpabio. Kamar yadda kuka ga a baya, ƙungiyarmu ta kai masa ziyara, ta girmama shi, kuma ya karɓi wannan girman, ya jagoranci al'ummar jihar Kano, ya wakilci Sanata Barau Jibrin, ya wakilci Northwest wajen neman wa Northwest makoma a wajen wannan yaƙi na tabbatar wannan mukami da aka ba Sanata Barau Jibrin ya zo wannan shiya tamu. Kuma alhamdulillahi, irin wayannan mutane su za mu sa a gaba wajen jajircewarsu da aljihunsu da lokacinsu da damammakin da suke hannunsu, wanda za su kwakwalo mana abin da Arewa za ta amfana, musamman jihar Kano da muke alfahari da ita. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen miƙa godiyanmu ga Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa, shi ma bisa irin gudunmuwar da ya bamu kan wannan tafiya da yunkuri da muke na kai ga gaci. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun miƙa godiyanmu ga ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Prince Abdullahi Abbas, akan shi ma ƙoƙarinsa da na tabbatar da cewar Barau Jibrin ya samu wannan dama da Arewa za ta amfana. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun miƙa godiyanmu ga Malam Ino Waya bisa shi ma ƙoƙarinsa da yake wajen tabbatar cewar Sanata Barau Jibrin ya samu wannan mukami, wanda yake amfani da kwakwalwarsa wajen connection da duk damammakin da Allah ya ara masa wajen tabbata, kamar yadda yawa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ba da ofishinsa, ya ba da dukiyarsa wajen tabbatar Asiwaju ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, hadimi a gidan siyasar Sanata Barau Jibrin, wato wanda ake yi wa fatan zama mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya. Fafutukar dai na ci gaba da faruwa ne a gabar da harkokin mulki ke ci gaba da garawa, kuma fadar shugaban ƙasa ko kuma gwamnatin tarayya ta sake rubuta wata wasiƙa zuwa ga zauren majalisar dokokin ta ƙasa domin neman sahalewarta da ta amince da lamunin dala miliyan 800 daga Bankin Duniya. Cikin wasiƙar dai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce waɗannan kuɗaɗe za a yi amfani da su ne domin rage wa talakawa sama da miliyan 50 a faɗin ƙasar nan raɗaɗin janye tallafin man fetur daga gidajen iyali aƙalla miliyan 10, wanda yake fatan su amince gudun kada 'yan ƙasa su sake fuskantar ƙarin wahalhalu. Wannan dai ya biyo bayan sanarwar da gwamnatin tarayyar ta yi a watan Afrilun da ya gabata cewar dole a cire tallafin man fetur, amma dai za a ɗauki matakin rage wa talakawa raɗaɗi da za su fuskanta dalilin haka. Yanzu haka dai ministar kuɗi Zainab Ahmad Shamsuna ta ce shirye-shirye sun gama yin nisa domin samun daidaito da fahimtar juna tsakanin gwamnati mai barin gado da kuma kwamitin karɓar mulki na gwamnati mai jiran gado domin tsara yadda za a yi wannan tallafi, wanda cikinsa har da buƙatar manyan motocin bas-bas da nufin sauƙaƙa hada-hadar sufuri a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. To amma kuma idan ba a manta ba, a makonnin bayan ne dai hallau gwamnatin tarayya ta sanar da janye ƙudurinta na cire tallafin man fetur ɗin a watan Yunin wannan shekara kamar yadda yake tun a farko, kuma har ma ta ce ta gano matakin a wannan lokaci ya saba da yanayin tattalin arzikin ƙasa da kuma la'akari da halin da jama'a ke ciki da wanda za su shiga, wanda take ganin idan sabuwar gwamnati ta shigo ta yi nazarin abin da ya kamata wajen janye tallafin ko barinsa a daidai da maslahar jama'ar da ake mulka. Abin mamaki sai kuma baya ta sake haihuwa, aka wayi gari da wannan wasiƙa da shugaba Buhari ya aike wa zauren majalisa. Yanzu abin jira a gani shine motsin da majalisar za ta yi kan wannan buƙata. Shin za ta yi nazari mai zurfi ne ta kalli halin da ƙasar ke ciki da kuma nauyin bashin da yake kanta, ko kuwa za ta duba maslahar cin dare ɗaya ne da Bahaushe ke kira kumburin ciki? Lokaci shine zai fayyace komai. Amma kafin haka bari mu ɗora da sauran batutuwan siyasa da suke ɗaukar hankali a kwanakin nan. Sani Ismail Tangadala ya leko ɗauke da martani ga SA Shehu Isa Direba kan kalaman da ya yi na taɓa gwaninsa Kawu Sumaila bayan ya yi lafazin fushin kaza da ya huce a kan dami game da ƙudurin rushe masarautu ko akasin haka da ake jifan mahukunta a jam'iyyar NNPP sabuwar gwamnati da za ta zo.
Ina kira da duk ɗan kwankwasiyar da ike jihar Kano i kwantar da hankalinsa. Abba Kabir Yusuf shi za a rantsa, shi ne zababben gwamna, shi Allah ya zaɓa, shi aka ba certificate. Duk wani magana na 'yan mata masu nanaye, kowa ku daina sashi are, shirme ne, shiriri ta ce. Kuma ina so in ƙara amfani da wannan dama in yi martani akan maganar da Shehu Isa Direba kai, wanda kake jami'in gwamnati ya sa ma za mu yi ma magana. In ba jami'in gwamnati.
Bane baka isa a kalle ka ai ma wani martani ba. Muna so mu gaya ma ne kayi maganganu akan Kawu Sumaila, kana cewa Kawu Sumaila shi ya koya muku rigima da Kwankwaso da waye. Eh tabbas, ai ba ƙarya bane, ko kan ka faɗa ma kawun ya faɗa. Ai kamar yadda kai magana malami ne, ai ya faɗa duk abin da zai faɗa sai da ya ɗora shi a bigiransa na addini na malinta. Tun kan ka faɗa ya faɗa, yayi rigima da Kwankwaso a baya, kuma yanzu Ubangiji Allah subhanahu wataala ya zo ya haɗa su a amana, ba cin amana, ba yaudara, ba rashin cika alkawari. A wannan tutar Ubangiji ya haɗa su, kuma sun haɗu, kuma alhamdulillah haɗuwarsu ta yi riba. Kawu ya sa jar hula domin amana ta Kwankwaso, ya zo ya bashi tiket, ya ce Kawu kai ne sanata, kuma Kawu ya fidda shi kunya, ya je ya ciyo sanata a Kano ta Kudu, kuma ya ciyo yankinsa a zaɓen gwamna. Saboda haka nake kira ga Shehu Isa Direba ya je ya tambayi Abdullahi Umar Ganduje cewar shi Kawu abin da ya sa ya bar jam'iyyar APC, ya bar su Abdullahi Umar Ganduje, wancan halayyar ta rashin cika alkawari, ta magana biyu ba a magana ɗaya, ba a girmama juna, wacce in aka yi magana yanzu ana tashi za a warware ta, ita ce ta sa ya bar wannan tsarin. In kuma ƙarya ne, in baka iya tambayarsa ba, a zo a gaya masa a inda aka yi wa'annan abubuwan shi yasa aka bar jam'iyyar APC. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. Kuma zancen wai wuyan ku ya kawo duk wanda ya zo ku zai tarar a gun Abdullahi Umar Ganduje, kuna ina aka da shi zaɓen? Kuna ina aka cinye APC muka yi mata fata fata jihar Kano? Duk kuna ina ba ku iya zuwa kun kare wani Ganduje ba sai yanzu? Wa za ku zo ku yi wani ta a rediyo? Jam'iyyar APC ku yi haƙuri, an gama yayin ku, ba a son ku. Ko nan da minti 30 za a yi zaɓe a jihar Kano sai an kada APC. An fi ƙarfin APC. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi ƙarfin ku. Kawu Sumaila jagora ne a jam'iyyar NNPP, jagora ne shi a Kwankwasiya. Saboda haka ya ciyo sanatansa, ya ciyo gwamnansa Abba, kuma ya zo cikin birni ya kasa ya tsare. Mun fito a cikin birni, Kawu ya ciyo wa Abba zaɓe, kuma ya ce inda wani ɗa da ya isa a cikin birni irin ku su tsiya tsiya ɗin ku zo gashi, muka kasa ganin kowa. Kuma zancen ƙwace zaɓe da kuke za a ƙwace zaɓe, za a kai karɓi zaɓen a jihar Kano, mutum ya bacci mana. Alhaji, in za ku kwashe kayan ku, ku kwashe, lokaci yayi.
Matashi Sani Ismail Tangadala kenan, hadimin gidan siyasar Waraka a kudancin jihar Kano. Haka ma lamarin yake ga Muzammil Ibrahim Lulu, wanda ya shigo yana ankarar da dukkanin masu ruwa da tsaki a mulkin gwamnati mai barin gado cewar Abba fa is coming. Don haka dole su kwashe kayansu ko da ba su shirya ba.
Ina sanar da gidan gwamnati da jami'an gwamnati da duk wani SA da kwamishinoni na gwamnatin jihar Kano da MD MD na jihar Kano da dukkanin wani mai mukami a jihar Kano, yau saura kwana 19 su bar gidan gwamnati. Ya kamata su fara ɗaɗɗaura kayan su, ko da gida ma muna da jin labarin cewar sun ɗaɗɗaura kayan su.
To kotun ta gama yanke hukunci?
La da Allah ka daina mana wannan zance. Malam, abin da Allah ya riga ya rubuta ya tabbatar sai ya faru. Allah ya riga ya rubuta Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano. Babu yanda za ka yi, babu wata dabara za ka yi. Bari in gaya ma, mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf ba dabararsa ce ta sa ya zama gwamnan jihar Kano ba. Babu naira ɗaya sa da ya sa ya zama talakan jihar Kano wanda ake mulka, wanda yake cikin ubeji. Ina tabbatar ma da ma'aikatan jihar Kano da 'yan fanshin jihar Kano da dukkanin jami'an jihar Kano wanda suke cikin jihar Kano, wanda suke masu son ci gaban jihar Kano, masu ƙaunar jihar Kano, su suka kawo Excellency Abba Kabir Yusuf.
Amma fa kar ka manta, gwamnatin jam'iyyar APC fa ta yi aiki matuƙa a jihar Kano, gashi na al'umma suna gani, suna taɓawa, kuma suna ji a jiki.
La mutane suna ji a jikin, domin har yau han gobe duk wani ma'aikacin jiha ba ba shi albashinsa ba. Kaga suna ji a jikin su, kuma daman gwamnati tana da tunanin su suka canja gwamnati, shi sa ake musu kobeji. Ku ƙara haƙuri. Ina ƴan fanshin mu na jihar Kano, ku yi haƙuri. Ina ma'aikatan jihar Kano, ku ƙara haƙuri. Ina malaman mu na jihar Kano, mutanen arziki, mutanen kirki, masu ƙaunar jihar Kano. Ina ciyaman Kano Santarar Honorable Abdullahi Zubairu Abiya mai imani. Ina tabbatar ma a jihar Kano muna addu'a Allah ya aiko mana rabo.
Muzammil Ibrahim Lulu kenan, hadimin jam'iyyar NNPP a Kano. Ga dukkanin masu biye da shirye-shiryenmu na baya, sun ji yadda wata sabuwar rigima take neman barkewa tsakanin magoya bayan gidan Sardaunan Kano Sanata Ibrahim Shekarau da Alhaji Wada Masu akan batun halacci ga jam'iyya da kuma ɗaukar matakan nema mata nasara ko akasin haka a lokacin zaɓe. Abubakar Abdullahi Kanabaro ya leko yana ganin dama can Wada Masu ya daɗe yana yi wa tafiyar gidan ambasada Aminu Wali illa, don haka hawainiyarsa ta kiyaye siyasar gidan Sardauna.
Muna kira ga Wada Masu daga fito ka gaggauta janye irin waɗannan kalaman da ka zo kaiwa tafiyar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ba don komai ba saboda Wada Masu ka daɗe kana yi wa tafiyar gidan ambasada Aminu Ali illa, ba don komai ba saboda ku kullum ba burin ku jam'iyyar PDP ta zauna lafiya ba, burin ku jam'iyyar PDP ta lalace. Ku in dai za a aiko da kayan aikin zaɓe wannan ya ishe ku. Baka taɓa.
Shiga cikin tsari, tsari ya ɗore ba. Bawan Allah nan ya zarta wa shekara 80, ya yi duk iya abubuwan da zai yi na rayuwa. Lokaci ne yanzu da ya kamata ya fuskanci hailala, istighfari da salatin Annabi, amma ka zo ka rinka janyo wa gidansa irin wannan bakin jini, ka fasa mutane, ka fasa kowa. Jam'iyyar nan ta PDP, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya zo shiga ta, ai tana ICU, gadon asibiti. Babu dalilin da za ku zo, duk mutumin da yake cikin mutunci a jam'iyya, sai kun san yadda kuka yi ma hayaki.
Yanzu an hura mata rai kenan?
Kuka kurge shi, ko dai ba a hura mata rai ba, amma idan ka kalla da suka ce Malam Ibrahim Shekarau bai yi ta ba, to su ina nasu mutanen?
Amma ga misali-
Ko suna so su ce su suwa dama su da tafiya gidan mai girma Ambassador Aminu Ali gaba ɗaya duk Kano mutum 15,000 suke da su. Ba fa wani abu ne ijanyo wannan abun ba, cewar wannan ɗan takara Sadiq Aminu Ali shine duk ijanyo wa PDP wannan asara.
A me yasa ba ku canja ba, ko kuma kun yi korafi ma uwar jam'iyya tun a baya, sai yanzu wala Allah aka kai ga gabar da ba a da buƙata?
Bari ka ji, ai mu daga ƙarshen Daga ƙarshen tafiya muka shigo, kuma ba komai ne ijanyo wa jam'iyyar PDP faɗuwa ba, ganin Sadiq Aminu Ali a matsayin ɗan takara. An san gyauran Ganduje ne wanda ya yi kwamishina a cikin tafiyar Ganduje, aka turo shi ya zo ya shaƙe
Shi ma Malam Ibrahim Shekarau ana ganin Ganduje ne ba shi takara kuma ya
Ai, ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta jike. Muna so mu gaya maka dalilan da ya sa shi wannan wada masu ba shi da burin ya ga gidan Aminu Ali ya ci gaba. Duk wani mai mutunci sai ya kore shi, duk wani mai daraja. Allah ya ji kan Hajiya Rabi Shehu Shari'a, babu irin gwagwarmayar da ba da a tafiyar nan ba. Idan ka kalli Yusuf Zara Kofar Na Isa, babu irin aikin da baya na kai komo wajen ganin cewa ya haɗa da arin gizon tafiyar gidan Aminu Ali. Yana ina Alhaji Lawan Lawan, daraktan da baya ƙarya, ka kore shi. Shi bawan Allah nan ka hana gidansa i zauna lafiya, kuma ku burin ku dama aiko da nafakan zaɓe ku karɓa abin da
Wai fa an ce matsalar daga jagoran take wai.
Jam'iyyar PDP a wannan lokacin sai dai aje inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su dama sun gama lalata ta, sai dai nan gaba in ma za ta tashi da tashi.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan daga ƙungiyar matasan 'yan kasuwa masu goyon bayan Malam Ibrahim Shekarau. Da yake batun faɗuwa ko cin zaɓe ake yi, bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Gezawa domin ɗaukar kalaman Hamisu Lawan Abubakar Tsamiya Babba, yana yin wani shagube a siffar godiya ga ɗan majalisar su da ya faɗi zaɓe, wato Honorable Isiyaku Ali Danja.
A madadin al'umma garin Tsamiya Babba ga baki ɗayansu, mazanmu da matanmu, bisa nuna godiya a bisa irin sakayyar da shi wannan faɗaɗɗen ɗan majalisa ya yi mana, duba da irin gudunmawa da muka bashi tun daga kan 2007 muke bashi gudunmawa har zuwa wannan shekarar da muke ciki ta 2023 muke goya bawan Allah nan, amma ya rasa da inda zai saka mana, sai dai ina bin mu yana mana bita da kulli irin na siyasa.
Ga misali, wani sai ya ce riga kake ɗinka mara wuya, ina kake tura saƙon naka?
Ina tura saƙona ne ga shi kansa faɗaɗɗen ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gezawa, wato Isiyaku Ali Danja, kuma ya saurare ni sosai ya ji irin saƙon da al'umma mazaɓar Tsamiya Babba suke gaya masa. Itina tsawon shekara 16 muka yi muna goya shi, mazaɓar Tsamiya Babba ita take ba shi ƙuri'u mafiya rinjaye a zaɓukan nan da aka yi. Hasali ma wannan zaɓen da aka yi da yake mana bita da ƙulli irin na siyasa, mazaɓar Tsamiya ita ta ba shi ƙuri'a mafi rinjaye, shi da ko akwatinsa ma bai iya ci ba, ballantana mazaɓarsa.
Wai wala Allah irin aikace-aikacen da ya muku, wala Allah wannan shi ya bayi da ya zo shi ma wala Allah ya turo muku da irin saƙon na irin tukucin da kuka yi mai.
Wannan aiki ya mana? Ba abin da ya mana tsawon shekara 16 nan, ba wani abu guda ɗaya da zaka iya nunawa.
Amma kuke daɗa ba shi dama ga misali?
Wannan mun yi ne a bisa jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Yanzu kenan da sa hannun ku a faɗuwarsa.
Mu fa muka ba shi ƙuri'a mafi rinjaye a ƙaramar hukumar Gezawa. Ta ya za a ce mun kada shi, shi da ko akwatinsa bai iya ci ba? Ka koma ka bibiyi tarihin siyasar sa a Gezawa Local Government, za ka tabbatar da abin da nake gaya ma gaskiya ne.
Matashin ɗan siyasa Hamisu Lawan Abubakar Tsamiya Babba daga ƙaramar hukumar Gezawa. Da wannan kuma bari mu leƙa jihar Jigawa domin jin ci gaban tasu siyasar, biyo bayan ƙurar da ta fara turnuƙewa tsakanin masu hamayyar cikin gida da suke ganin baiken gwamnati mai barin gado kan kame wasu masu magana a rediyo saboda sun zargi gwamna da shirya maƙarƙashiyar yadda za a yi wa sabon gwamna ɗan moɗi kutse da katsalandan a mulkinsa. Maganganun da wasu 'yan siyasar suka yi a shirye-shiryenmu na baya kan wannan takaddama su ne suka ɗauki hankalin Babawo Kazaure, wanda yake ganin cewa akwai mamaki waɗanda ba su damu da damuwar talakawa ba su ara siyafa domin kurum neman gindin zama a gwamnatin da za a girka.
Duk Da su ba su sani ba lokacin da gwamnatin ta matse talakawa, ma'aikata suke cikin halin ha'ula'i, kasuwanci ya durƙushe a jihar Jigawa, babu abin da yake tasiri a jihar Jigawa, duk ba su fito sun yi magana ba. Talaka yana kwana bai ci ba. Lokacin da gwamnatin ta dakatar da ma'aikatan, malaman makaranta ba sa iya yin cefane, duk mutanen nan ba su fito sun yi magana ba. Halin da talakawa suke ciki, sai kawai su yanzu akan mukami, wai akan motoci. Ya ilahi, kai yanzu wannan sun wa kansu adalci? 'Yan siyasa ne. Shi ya sa ma talakawan jihar Jigawa suke cewa Allah wadarai da tsarin nan, ai ba kishin talakawa.
Kishin talakawan suke ba, baka gani wannan yana ɗaya daga cikin fafutukar yadda za a 'yantar da talakawan, musamman halin da suka shiga na baya?
Wannan buƙata ce kawai, sun nuna kansu ba dan talakawa suke ba, babu abin da za su amfana. Ai zargin ma da ake ma PDP ma suka yi, ai Mustapha suka yi, amma to duk wannan duk bai kai ya kawo. Ai talaka ya gane wa'annan ba ma kishin talakan jihar Jigawa suke yi ba, su ta kansu suke, rabon mukamai suke nema.
Yanzu kana goyon bayan abin da ake zargin cewar shi gwamna mai barin gado yana ƙoƙarin yi?
Kai, lokacin da aka yi kes ɗin Gagarawa, me yasa ba su fito sun yi magana ba? Lokacin da ake magana gidan Ikoyi, me yasa ba su fito sun magana ba? Lokacin da Kantoga ya takura wa ma'aikatan jihar Jigawa, kuma gwamnan shine ya naɗa shi ciyaman kwamiti, duk ba su fito sun magana ba. Lokacin da talaka yake cikin halin haula'i,
Ko dai lokacin da za su yi magana ba
ba 'yan siyasa ba ne, talaka yana Allah wadarai da tsarin nan. Shi ya sa ma nake kira shi dan Moɗi, na san shi, ya san ni, mutum ne adali, kuma shi ne, kuma ya san shi ne, amma wannan tsarin ba tsari ba ne, kuma ina tabbatar ma baya cikin wannan tsarin.
Babawo Kazaure, ɗan siyasa a jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.